Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, karatuttukan malaman ɗariƙa. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Ƙasar Pakistan ta sanar da kai harin ramuwar gayya a kan Iran a tsakar dare, inda za mu kawo muku karatun Muwaɗɗa daga Prof. Ibrahim Makari. Ƙasar Pakistan ta sanar da kai harin ramuwar gayya kan Iran da tsakar dare kwana ɗaya da ya wuce. Iran ta kai hari cikin Pakistan, wanda rahotanni suka ce ya yi sanadiyar mutuwar mutum bakwai. Pakistan ta ce harin da ta kai ya afkawa maɓoyar 'yan ta'adda na Iran. Gidajen talabijin na ƙasar Iran ya ce an kashe mata uku da yara huɗu. Hare-haren ta sama na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya tare da rikice-rikice. Isra'ila na yaƙar ƙungiyar Falastinawa ta Hamas a Gaza tare da yin musanyar wuta a ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran a Iraki da Siriya suna kai wa sojojin Amurka hari. Sannan Amurka da Birtaniya sun kai hari kan 'yan Houthi a ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Iran. Ƙasashen Pakistan da Iran dai sun daɗe suna zargin juna da baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda goyon bayan tsayawa a ƙasar.
Yana buƙata a san me ake nufi da darura, me shari'a take kira darura. Darura, idan darura ta kai darura, ka nemi abincin mutum ya baka ya hana ka, ƙwace ka ci. A darura, darura. Amma muna buƙatan mu san mahiyar daruratu shar'iyya, me shari'a ke ce ma darura, wanda aka ce ad-daruratu tubihul mahdurat. A ko da mun sani tsaban talauci ma yana cikin dalilan da wasu suke fadawa cikin wannan mubika. Ba mun ce uzuri bane, dan na sani, na'am, darura, daruratul faqri, daruratul ju'i kenan, ba faqr ba, faqr ba a ce mishi darura, daruratul ju'i a zai iya kaiwa zuwa ga ibaha ga wasu abubuwa masu ƙazanta a irin wannan janibin ga mata, amma ba a shiga wannan darurar ba. Kada mace ta ɗauka wai ta talauci, bata ci abinci ba, bata yi kaza ba, ya ba ta dama ta je ta yi lalata, wal iyazu billah. Kila ma da waya ta ɗauka ta kira wanda ta yi lalatin da shi, kaga tana da wayan da za ta siyar ta ci abinci kenan. Kila sai da canza tufafi ta kwalliya, tana da riga na biyu, riga ta biyu, ko tana da riga ta biyu ƙari akan riganta, tana da this, tana da, saboda haka ashe ba a shiga darura ba. Sannan duk in an gama bata je bola ta bincika ta ga ko da mushe da za ta ci ita da yaranta ko babu ba. Misali, ba a je gona bayan gari an karyo a gonan wani ba, dan shari'a ta yadda ma wanda yake cikin darura ko alhaja ma, alhajatul fiqhiyya nake magana, za ta halatta kari masara ka gasa ka ci. Alhajatul fiqhiyya, ba alhajatul usuliyya ba. Ina fatan mun fahimta. Za ta ma mutum ibahan wannan, balle darura. Darura kam da sauri ma na faɗa ran da wasu suka ce in daina faɗi, amma hakika ne. Amma yana buƙata a san me ake nufi da darura, me shari'a take kira darura. Darura, idan darura ta kai darura, ka nemi abincin mutum ya baka ya hana ka, ƙwace ka ci. A darura, darura. Amma muna buƙatan mu san mahiyar daruratu shar'iyya, me shari'a ke ce ma darura, wanda aka ce ad-daruratu tubihul mahdurat. Me shari'a ke kira wannan darura din? Da ƙwace wallahi, ko ka ɗauke ka ci. Shari'a ta yadda maka a halin lalura. Lalura shine in baka ci ba zaka mutu. Ko da yake malamai suka ce ba wani magana in baka ci ba zaka mutu, za ka jira har in baka ci ba zaka mutu? Aka yi wannan yanayin, ai ka ba kashe kanka, ko ba haka ba? A wato in baka ci ba za ka iya ishrafi ga halaka, za ka iya kaiwa zuwa ga halaka, kuma ba ka da yanda za ka samu ba, kana da hula ko kana da takalmi, sai mutum ya zo yana da lalura ne, wallahi iyalinsa ba lafiya ko ɗansa ba lafiya, amma da wayar 20,000 a hannunsa. Wani irin ƙwaƙwalwa ne da kai, Allah ya fita malam. Shari'a ba ta yaddan maka bara ba.
Baka kai inda shari'a ta yadda kai bara ba. Nazila, kila a sami wasu nawazil wanda amirul mu'mini ne yake bukatan amirul mu'mini ya samar da, wato ina tsoron in ce hukunci, wasu ce na ce wani yana samar da hukunci bayan Allah, amma abin da nake nufi wato hukunci na istislahi. Akwai hukunci na istislahi, wato in ka ji an ce, ina yawan faɗi, in ka ji an ce almasalihul mursala, almasalihul mursala yawancinsu abubuwa ne wanda shugabanni ke samarwa domin gyara kyautata zamantakewan al'umma. Yawancinsu kuma abubuwa ne wanda suke da alaƙa da, wato kamar yadda muka sani a shari'ar musulunci akwai maslahan da shari'a ta ambata, akwai maslahan da shari'a ta kore, akwai maslahan da shari'a ta shiru a kai. Ina fatan mun fahimta. A maslahan da ta shiru a kai shine almasalihul mursala. Yawancin abin da hukumomi suke zuwa da shi na sababbin hukunce-hukunce, wato na ce hukumomi ina nufin a shugabanni na addini a matsayinsu na sarakuna ko matsayinsu na shugabannin al'umma suke samarwa na tsarin rayuwar al'umma. Kamar misali a yi gidan yari a riƙa kulle mutane. Kaga wannan wani abu ne wanda Sayyidina Umar suka fara shi. Ko a misali mutumin da ya yi zina, matashi, hukuncinsa a yi masa bulala kuma a yi mashi tagribi na shekara. To amma an kai mashi tagribi can ma din ya je ya bata wasu fa. Ko an mashi bulala, ya yi laifi a Abuja, an masa bulala, an kora shi Kaduna, ya je ya bata wasu. To kaga maslaha, maimakon a kora shi ya je ya zama fitina ga wasu a can, to bari a kulle shi a inda ba zai haɗu da kowa ba, fata tsawon wannan lokacin ko zai zama dalilin da zai gyara halinsa ya tuba ya koma wa Allah. To kaga wannan maslaha ne. Kamar abin da Sayyidina Uthman ya yi na kama raƙumi da ya ga mutane sun koma ba su da gaskiya, ba irin zamanin sahabbai ba, ka bar kayanka ka dawo ka gan shi inda ka bari. Ka bar raƙuminka yana kiwo, yanzu yana cikin ɗaki ma wasu sun fara shigowa suna sacewa. Sayyidina Umar ya ga mutane suna kama raƙuman mutane suna gudu da su. Ya ce to in haka ne bari mu riƙa riƙewa muna kula mutane, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a bari, amma ya ce a'a, maslaha yanzu tana buƙatan a riƙe. Na taɓa faɗi a baya, ai kamar duk yanzu wannan dokokin na harkan umra da hajji da aka kawo dokoki da ba Allah ya ce ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, dukansu maslaha ne. Ba wani aya ko hadisi wanda zaka ce ga aya ko hadisin da ya umarni da wannan. A'a, maslahan al'umma ne ake dubawa, wanda kuma wanda suka isa su gane maslahan su suke duba maslahan a nan, wato mujtahidai a cikin al'umma sai su duba sai su ce eh to nan wajen akwai maslaha na al'umma, dan haka to kuma in ba dan wannan ba da abubuwa da yawa sun riƙa faruwa ba a sanya za a yi da hukunci a kansu ba da yawa. Ko maslaha ɗaya daga ciki ne kawai na hanyoyi na masadiru tashri, amma dai kanshi nake magana saboda wajen abubuwa da yawa amma suna faruwa. Na faɗa ran nan a wajen wani karatu a Kano ko cewa shi akwai ɗaya daga cikin a'imma wanda saboda mura'atin maslaha da hikmatu tashri ɗin nan sai da ya fifita maslaha har akan aya da hadisi ma. Shi a wajen sa al-Imam Tufi har akan aya da hadisi, shi a wajen shi maslaha abin kaddamarwa ne. Ina fatan mun fahimta. Amma maganin shi ba a bar waiwaya bane, ba a bar waiwaya bane. Ko da yake wajen malaman usul gaba ɗaya ijma'i abin kaddamarwa ne akan aya da hadisi. Ijma'i, idan al'umma ta yi ijma'i, aka ce malamai sun yi ijma'i akan wannan, abin da yasa suke kaddamar da ijma'i daga cikin dalili mafi sauƙi shine in ka da aya da hadisi kuma ka ga ijma'i ya saba da aya da hadisi, to ka tabbatar su suka fi ka gane aya da hadisin. Su al'umman da suka yi ijma'i, suka yi consensus, dan ba zai yi sayyidina Abubakar da Umar da Aliyu da Uthmanu da duk sauran sahabbai da wanda suka biyo bayan su su taru akan wani abu, sannan kai misali ijma'u sahaba kenan ko ijma'u man ba'dahum din ma, a ce dukkan mujtahidun na cikin al'umma su taru akan wata fahimta, sannan sai kaga wannan fahimtar ta saba da aya. A'a, kai ne dai fahimtar ka da aya ta saba, amma ba ainihin ayan ba. Kila akwai wani abu da ya hassasa wannan umumin wannan ayan da kai baka san shi ba.
Ila akwai wani nasihi da kai baka sani ba, ila akwai wani muƙayyadi na mutlaƙin wannan ayan da kai baka sani ba, su sun sani. Illan ka kuma na rashin sani jahilci. To da haka sai ka sallama wa ma'abuta sani sanin su. Don haka dai abubuwa malamai suke magana. To a matan aure su riƙa mu'amalar alfahsha da wasu daban, wai har wani suna suka ƙirƙirar ma kansu, ko a ce bestie ko nata. Allah Ubangiji ya gyara, Allah ya gyara. A matar aure tana fita tana fasikanci, wanda mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman laifuffuka, wa an yuzani halilata jarihi. Halilata jarihi a nan ba yana nufin sai makoci ba kawai, laifin yana ƙara girma ne. Shi yasa kuma addinin Musulunci ya tanadar masa ukuba mafi girma, saboda idan ma shari'ar Musulunci bai wannan ukuban ba, mutum din zai yi a gidansa, ko mutum din zai yi a gidansa idan aka bar wannan matan irinta tana rayuwa, tana yawo a titi. Allah Ubangiji ya kare mu. Kuma dai kamar yadda muka sani kullum, shari'ar Musulunci tana tsananta ukuba akan abu don kar a yi ne, ba tana tsananta ukuba akan abu don a yi ta yi ɗauki hukuncin ba ne. A'a, don wannan girman ukuban ya mana nuni da girman laifin. Dama malamai da yawa sun tafi akan yadda ake gane kabira, algame Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadarwa wannan kabiran na ukuba a duniya da azaba a lahira. To wannan yana cikin abin da za a gane girman laifi. To ya isa ka gane girman wannan laifin wajen Allah subhanahu wataala, wanda aka ce yanzu wal iyazu billah, wal iyazu billah, ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Allah ya kare mu. Kuma dalilansa yana da muqaddima. Daga cikin muqaddima ɗinsa, cakuɗan maza da mata. Cakuɗan maza da mata, ban ce shine kaɗai dalili ba, amma ya zama ba wani abu ba, ba mu ɗaukan shi. Kuma wannan ba ya da wani mushama wai ka ce wai a tsakanin 'yan zamani ko masu ilimin zamani ko tsakanin marasu ilimin ko mutanen da ba su ilimin zamani ba, duka ba bambanci, duka ba bambanci. A cikin can ɗin yana faruwa a ƙazance, a nan ɗin ma yana faruwa a ƙazance. Wato irin ina nufin kaman abokan aiki wajen aikin gwamnati ko makaranta ko makamancin wannan, ya zama kawai ruwan dare. Kana kallon abokiyar aikinka kamar ƙawarka ta miji, kamar abokinka namiji, kana mu'amala da ita kamar yadda kake mu'amala da abokinka namiji, ita ma shikenan a haka a haka. To kuma dama ka san gwargwadon muqaddimat ɗin laifi. To haka kuma a bi'an waɗanda ba shi yasa waɗannan abubuwan mu ba su cikin abubuwan da muka yarda da su, kuma muna iya ƙoƙari mu ga mun ba da gudunmuwar mu cikin hana faruwansu. Haka kuma a bi'an waɗanda ba irin karkace wai tsakanin 'yan boko ne kawai, waɗanda ba 'yan bokon ba su ma. In kana ganin yadda suke munasabat ɗinsu, tarurrukansu da sauransu, sai ka ɗauka addinin bai taɓa zuwa musu ba, ko addinin jiya ya zo ko shekaran jiya, sai ka ɗauka cikin maguzanci.
Da ka fara kallon wannan channel ɗin tamu, ka yi comment, ka yi subscribe, ka yi liking, ka yi share. Wannan shi zai ba mu daman sa muku fina-finanmu masu inganci da sauran abubuwan karatuttukan malaman ɗariƙa. Mun gode.